ونستغفره من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Na'am, a yau 3 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa garin Madina 1447, wanda ya daidai da 20 ga watan biyu miladiya 2026. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma cikin Suratul Baqara a cikin aya ta 83. Wannan dai aya da malai karanto a yanzu, inda Allah ta'ala yake cewa iz akhazna misaqa bani Isra'il, lokacin da muka riki, ko ku tuna lokacin da muka riki alƙawari ga banu Isra'ila. Yace la ta'buduna illa Allah, alƙawarin farko kar ku bauta kowa sai Allah shi kadai. Alƙawari na biyu kuma wa bil walidaini ihsana, iyayenku ku kyautata musu. Alƙawari na uku kuma wa zil qurba, sannan makusanta dangi su ma a kyauta musu. Wal yatama, alƙawari na huɗu marayu su ma a kyauta musu. Wal masakin, alƙawari na biyar miskinai su ma a kyauta musu. Wa qulul nas husna, alƙawari na shida kuma duk mutane a musu magana kyakkyawa. Wa aqimus sala, alƙawari na shida shine ku tsaida, na bakwai ku tsaida sallah. Wa atu zakka, sannan alƙawari na takwas ku ba da zakka. Sai Allah ta'ala ce summa tawallaitu, ku waɗannan banu Isra'ila ɗin sai kuka juya baya daga barin cika wannan alƙawari, illa qalilan minkum, sai ‘yan kaɗan daga cikinku. Sai Allah ta'ala ya ce wa antum mu'riduna, ala halin kuna masu ainihin kau da kai da bijirewa. To a jiya mun ɗora akan la ta'buduna illa Allah, duk dai ci gaba da bayani akan wannan alƙawari na farko. Mun yi bayani a jiya da Allah ta'ala ce la ta'buduna illa Allah, muka ce wannan umarni ne da bautar Allah shi kadai da kuma hani daga barin shirka. Muka ce wannan khabar ne bi ma'ana annahi, hani yake magana akai. An yi hani, an hana mu mu haɗa Allah da wani. Muka yi bayanin cewa wannan shine asalin addini. Duk aikin da mutum zai yi, Allah ta'ala ba zai amsa ba in dai zanto wannan aiki din ba an gina shi akan wannan asasi ba ne, bautar Allah shi kadai. Sannan kuma muka ce wannan bautar Allah shi kaɗai ɗin, kar a haɗa shi da kowa, haƙƙin Allah ne akan mu mu bayi, haƙƙin Allah ne akan mu mu bayi akan wannan. Sannan sai muke bayanin cewa ita ibada kalma ce mai girma, tana da ma'ana mai daraja, sannan ita ce hikima, ita ce gaya da Allah ta'ala ya halicci mutane Don ita min da Allah ta'ala ce ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Don wannan Allah ta'ala ya halicce mu. Sannan muka yi bayani akan cewa Allah ta'ala ya halicci halittu ne don kai su bauta mashi, kasa haɗa shi da kowa. Shi kuma Allah ya ce ya tsayu da azurta su halittu ɗin mu kenan ga duk abin da muke buƙata zuwa gare shi. Allah zai ba mu shi don mu nemi taimako da wannan abin wajen bauta wa Allah shi kaɗai, kama haɗa shi da kowa. Muke bayani a jiya, duk wani abu da Allah ta'ala ya halitta mana a doron duniyan nan wanda muke amfanuwa da shi, Allah ta'ala ya halicce shi ne don mu amfani da shi wajen bauta mai, mu samu sauƙin bauta mai. Shi ne za ka tadda a kowane zamani akwai irin wani abu da Allah ta'ala ya halitta wa ko ya hore mutane wannan zamani wanda za su yi amfani da shi wajen bautar Allah cikin sauƙi daidai da zamaninsu, gwargwadon raunin mutanen, gwargwadon kuma abin da Allah zai kawo musu na sauƙaƙe musu bauta ɗin na arziki da Allah yake kawo. Sai kalli a wancan lokaci a baya za ka tadda raƙuma ne abin hawa, jakuna da dawaki. Aka za ka fara kawo kwale-kwale na wanda yake da abin tuƙawa na hannu kamar taɓarya. Ci da muke ta tafiya misali ke aka samu motoci, ga mashina, ga jirage sama, ga abubuwa da ake. Da can fitilu a ci balbal da ake amfani da su, Allah ya kawo ga sunan. Da can ma irin fitilan nan ce dai ta rechargeable ake sa a masallatai, sai gashi Allah ya kawo generator, Allah kuma ya kawo solar, duk da sunan dai duka ake, duk dai don sauƙewa wajen bautar Allah. Ga fankoki misali, ga AC da ake da su, duk dai sauƙi don mai amfana da bautar Allah shi kadai duka ake. Sai kuma Allah ta'ala da ya haka ɗin ya halicce mu don mu bauta mushi, ba mu labari, sai kuma sai ya kira mu dukkan mutane akan cewa shi kadai ya kamata mu bautawa. Shine kira na farko da Allah ta'ala ce ya ayyuhan nasu budu rabbakum alladhi khalaqakum alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, zuwa ƙarshen ayat da muke bayani a jiya. Duka Allah ta'ala ya kira mu, kuma sai ya gaya mana dalilin da ya sanya ya cancanta mu bauta mishi, cewa shi ya shimfiɗa mana ƙasa, ya gina mana sama, ya sauka da ruwa daga sama, ya fito mana da tsirrai daga cikin wannan ruwa ɗin, arziki gare mu. Sai ce to kar ku sanya wa Allah ta'ala kishiyoyi, kar ku bauta wa Allah tare da wani alhalin kuna sane. Sai da kun san da wannan duka duka muka zo da wannan. Sannan duka annabawa gaba ɗayan su, kowannen su kiran da ya fara yi cikin al'umma shi ne bautar Allah shi kaɗai. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Wannan shi yake nuna mana cewa Allah ta'ala shi kaɗai ne ya cancanci abauta mai banda waninsa, ga wanda yake baya halitta, baya azartawa. An binci wannan ko? Can farko Allah ta'ala ce ya halicci mu don bauta mishi. Na biyu kuma Allah sai ya kira mu ya ce mu bauta mai shi kaɗai. Dalilin kuwa shi ya halicce mu, ya halicci suka shuɗe gabanin mu, ya shimfiɗa mana ƙasa, ya saukar mana da ruwa, ya fitar mana da tsirrai daga cikin ruwa ɗin. Ya to kar mu bauta wani tare da Allah. In mun haka nan muna sani ganganci ne, ganganci ne wannan abu. Sai kuma ya zanto shi Allah ɗin da ya zanto ya ci ya fi cancanta a bauta mishi, ibada tana da irin wannan matsayi mai darajar gaske. Sai ya zanto Allah ta'ala bai yadda kowane ɗaya daga cikinmu ya bauta mishi ba sai inda yake so. Nan muka kawo cewa dole sai mun san me ake kira ibada, me ake kira bauta, sai mun san wannan. Don bai kamata ga kowane ɗaya daga cikin ya bauta wa Allah da abin da yake gani ko da abin da yake gani shi yake da kyau. Sai an dawo da wannan. An bauta wannan ko? To zan kora daga inda muka tsaya. Sai Allah ta'ala kuma ya ci da cewa fal ibadatu as-sahiyya, bauta ingantacciya, bauta ingantacciya wacce idan ka yi ta Allah zai amsa ya baka lada, kuma ka sauke haƙƙin Allah da yake kanka. Aka ce laha dawabi, tana da wasu ƙa'idoji kafin Allah ya amsa. Wallahu khalaqa al-khalqa li ibadati, Allah ya halicci halittu don su bauta mishi. Wa bayyana lahum, Allah ta'ala ya halittun nan bayani kaifa ya'budunahu, yadda za su bauta mishi, ala alsun rusulihi, akan harsunan manzanninsa. An Wannan duk sun zo sun yi wannan bayani. Kaga wancan ayan da ta zo ɗin nan, wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Haƙiƙa mun aika da manzo a cikin kowace al'umma. Abinda manzo yake cewa al'ummar shi, ku bauta wa Allah, ku nisanci bauta wannan Allah. Wannan ku bauta wa Allah din, to manzon ya musu bayani yadda ake bautar Allah din. Mai da Allah ta'ala ya ce, ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Kuma aika wani manzo gabanin ka ba, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, face mun wa wannan manzo din wahayi cewa annahu la ilaha illa ana, ba wani abin bauta bisa cancanta sai ni, inji Allah kenan. Yace fa abudun, ku bauta mun. To wannan manzon ya cewa al'umma shi ku bauta mun, kuma musu bayani yadda ya bauta wa Allah din. Haka nan manzon sallallahu alaihi wa sallam shi ma ya kira mu zuwa ga bautar Allah shi kadai, kuma ya gaya mana ga yanda za a bauta wa Allah din. To amma duk da hakan nan, walakin ja'a man inharafa bil ibadati amma ja'a bihi ar-rusul. Man inharafa bil ibada, mutumin da ya karkatar da bautar Allah yanda manzanni suka tsara kuma manzon Allah ya karantar, an samu su sun zo sun karkatar da ibada din daga yanda manzanni suka karantar, ko kamar yanda manzon Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da mu. An bautar nan ko nan ma ka ɗauka ai alƙawar na banu Isra'ila ne, sai dai muna alaƙanta shi da kawo kanmu don da mu Allah yake magana, yana ba mu labarin banu Isra'ila su ma an shar'anta musu irin wannan bautar Allah shi kaɗai, amma suka saba, sai ƴan kaɗan daga cikin su. Mu ma haka muke cikin shi yanzu. To aka samu daga cikin wannan al'umma ta mu ta manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar da aka samu a cikin al'umma Annabi Musa alaihi salatu wasalam, al'umma Annabi Isa alaihi salatu wasalam, waɗanda suka karkatar da wannan tsarin bauta da annabawansu da manzanninsu sai karantar da su shi, suka bar wannan. To wannan karkacewa da aka yi ya zo ta fuskoki da dama. Na farko da imma fil ghuluwi fiha, ko da wuce iyaka cikin abin da annabawan suka karantar da su, shine an haddin mashru, daga haddin bauta abin shar'antawa. An bauta na ko haddin bauta abin ne shar'antawa. In kin kalli waɗannan banu Isra'ila din, karantarwar da annabawansu suka musu da manzon suka musu na bautar Allah shi kaɗai, sun karkace ta fuskan wuce iyaka. Allah ya ce, ya ahlul kitab la taghlu fi dinikum ghayra al-haqq. Ya ku ahlul kitab, kar ku wuce iyaka a cikin addinin ku ba akan gaskiya ba. Kaga sun yi guluwi ko sun fita daga cikin tsarin bautar ko kuma kaifiya da sifa da yanayin bauta da annabawansu da manzon suka karantar da su, sun fita a cikin wannan, sun wuce iyaka. In kika kalla, mun karanta a baya magana Annabi Musa da banu Isra'ila, bayan Allah ta'ala ya tsamar da su ta hanyar Annabi Musa alaihi salatu wassalam daga ainihin bautar Fir'auna, Allah ya kira Annabi Musa zuwa ga amso Attaura. Mun karanta a baya ko ba tuna ba manta ba. Sai suka riƙi dan maraƙi. Aga sun wuce iyaka, sun wuce iyaka a ciki. Ba haka Annabi Musa ya karantar da su ba. Duk wani abu da makaranta a baya da aka ce ga za su yi, sai ga sun wuce iyaka a kan shi, ba sa tsaya a haddin yadda aka ajiye su. To wannan abin da suka yi, kamar ka zo ka sallah raka'a huɗu ne, me ka tsaya nan sai ka ƙara raka'a ɗaya, duk sallar ɓatacciya ce, Allah ba zai amsa ba. Ai ka sallah ai ko? To wannan bauta da Allah ba zai amsa ba, Allah ba zai amshi wannan bautar ba. Kamar kai aikin hajji, sha'air na aikin hajji din kai su ba yanda aka ce a yi su ba, ka je ka tsaya a wani fili ba filin Arfa ba, ka je ka kwana a wani wuri ba Muzdalifa ba, ka je ka jefi jamro wasu duwatsu ba jamara ba, duk Allah ba zai amsa ba. A dole wuce iyaka ne. To an samu daga cikin banu Isra'ila ɗin nan da Allah ta'ala ya kira su, ɗauki alƙawarin farko gare su, su bauta mai shi kaɗai. To wajen bautar sun wuce iyaka, ba su tsaya yanda ainihin Annabi Musa ya karantar da su ba. To mu a cikin wannan al'umma tamu, mu ma an samu daga cikin al'umman manzo sallallahu alaihi wasallam suka wuce iyaka wajen bautar Allah din. An bautar ne ba sun wuce iyaka su ba, kamar Khawarij, kamar yadda khawarijawa suke kai. In kalla khawarijawa, ai ma'abuta guluwi da wuce iyaka, sun wuce iyaka cikin ayyuka da bauta. Wannan kuma magana, duk wani magana babu na aqida muke magana ke guluwi a cikin babu aqida, wuce iyaka a cikin babu aqida, su kafirta wanda bai cancanci a kafirta shi ba, su ɗauki wani aiki su ce wannan aiki barin shi ko yin shi kafirci ne, alhali ba kafircin ba ne, barin shi ba kafircin ba ne, in ma dai zanto haramun ko zanto muka ɗayan biyu ne. Sai su kai ɗauki hukunci wuce da shi iyaka, su ce zina da sata da caca da shan giya kafirci, wanda kuma yake su kafiri ya cancanta a yaƙe shi a kashe shi, in ya mutu zai daina wuta har abada. Har duk wani wuce iyaka ne an samu a cikin wannan. Wa imma bin naqs minha, ko kuma tauyewa daga cikin ibada, ga yanda aka ce a yi sai aka tauye ta, ba a yi ta yanda ake so a yi ba. An bayyana ko ba a yi ta yanda ake so a yi ba, ba a yi ba. Mun karanta shi ba a baya da aka cewa banu Isra'ila su ga cikin ƙofa sujjadan, fadkhul baba sujada, ba sai hakan nan. Da aka ce qulu hibbatu ɗin nan, suka ce hibbatu fi habbatin, aka duk wannan duk sakaci ne, duk mun karanta irin su a baya. Bin naqas tayewa ke ba wuce iyaka akan shi. Hakan ma a cikin wannan al'umma tamu shi ma an samu waɗanda suka toye daga cikin bauta, ga yadda aka ce a yi sai ba su kai inda aka ce a yi ba suka tsaya, an samu a cikinsu. In ka ɗauki duk ƙungiyoyin da muke su, irin su jami'a, ƙadariya da sauransu, Allah ya ce a tabbatar mai da sunaye da siffofinsa, sai suka gajiya suka ce Allah bai da suna bai da sifa, in ji jami'a. Su kuma Mu'tazila suka ce bari su wa jami'a gyara, sai suka ce ai Allah ta'ala yana da suna amma bai da sifa. Ai da sun kasa misali kenan, ba su kai ba. Sai ake kace Allah yana da sunaye yana da siffofi waɗanda suka dace da buwaye shi, sai suka yi wajen masu. Su kuma Asha'ira Maturidiyya Kullabiya sai suka ce bari su wa ainihin Mu'tazila gyara, suka ce Allah ta'ala yana da sunaye amma yana da wasu siffofi kuma guda bakwai, fatul ma'ani. Sauran kuma sai suka musu tawili, su ba su kai wannan fagen ba duka. Allah ta'ala sai ya wafa Ahlus sunna wal jama'a suka tabbatar wa Allah ta'ala sunayen shi da siffofinsa suka tabbata a cikin Alkur'ani mai girma da hadisan manzo Allah ingantattu. Suke amfani da ayan nan, laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Babu wani abin da ke misalin Allah, Allah mai ji ne, Allah kuma mai gani ne shi. An bayyana wannan ko ta wannan fuska ke. Wa imma bil inhiraf biha amma al rusul, ko kuma karkacewa daga barin manhajin manzanni da akan ibada, kamar al mubtadi'a, kamar da yan bid'a suke kai, kamar da yan bid'a suke kai mun sufiya da sufai sun karkace. In aka ce ga yadda za a yi zikiri, nan maganar karkacewa na amman hajjin rusul, ga yadda manzon Allah ya ce ai zikiri, za su yi zikirin amma da sifa irin tasu, za su yi salati da salati irin nasu. Aga shi nake maganar wa imma bin hirafi biha amman hajjin rusul, manhaji na annabawa, ga yadda manzon Allah ya ce ai zikiri na, sai su yi zikiri, wasu suna buga ƙirji, wasu suna tsalle, suna yi da murya guda. Aga sun yi zikirin aigo, amma kuma akan manhajin manzan Allah ba kamar manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. Duk wannan ibadar Allah ta'ala ba zai amsa ba. Duk wa'annan da wanda aka wuce iyaka, da wanda aka yi sakaci aka naƙasa wani abu a cikin ta, da wanda an yi ta amma ba akan manhajin da manzon Allah ya karantar ba, duka Allah ba zai amsa ba, ba ibada ba ce. Ba a yi aiki da wannan aya ba, la ta'buduna illa Allah, ba aiki da ayan ba. Ka zo kana zikiri, zikirin da kake yi ba yanda manzon Allah ce ana zikiri ana bakirci, ana zikiri ana rawa, ana sa kiɗa da waƙa a cikin shi.
Salatin ma da ake ba wanda manzan Allah ya ba, wanda ma aka ce in ana yi din sai aka ce ya fi na manzan Allah, ya fi shi daraja, ya fi shi falala. Ya Allah zai anshi wannan? Abu zai amsa ba. Da kalla sabon nan guda uku, hadisi zuwa cikin Bukhari da Muslim, suka je gidan mu suka ce, ya Rasulullah, wasu matan manzan Allah, ya manzan Allah yake ibada? Sai ga aka gaya musu, wannan ce shi ba zai dinga ci abinci da rana ba, wani ce ba zai sallah cikin dare ba, wani ce ba zai aure ba. Aka gaya manzan Allah, manzan Allah to shi yana yin azumi, yana cin abinci, yana bacci, yana sallah, sannan yana auren mata, ga mata yana da su. Shi duk mutumin da ke amma suna tafi tare da ni. Kaga sun yi azumin, amma ba manzan Allah ya karanta ba. Kullum azumi ba haka manzan Allah ya ce ai ba. Bayan sallar isha'i ba maganar bacci, ke ta kiyam lalle sai alfijir, ba haka manzon Allah ya ba. Ka zauna kana da ikon aure, lafiyan ka lokaci ba za ka aure ba, ba haka manzon Allah. Wannan ba ibada bace, Allah ta'ala ba zai amsa ba. Wannan ba ababu ya na furu'a. To na ga maganar aqida, na magana aqida. Duk wannan Allah ta'ala ba zai amshe su ba. Dole sai ka ibada yanda Allah ta'ala ya bayyana akan harshen manzanni alaihi salatu wassalam. Sannan in kai ta za a kira wannan ibada ce, kuma Allah ya amsa. Wa imma bil ishrak fiha, ko kuma shirka a cikin ibada din, kama al mushrikuna, kamar yanda mushrikai suke kai. Irin wannan hada Allah da wani a cikin shi ba ya takaitu ba akan yin ibada ba akan manhaji na manzan Allah, karantar manzan Allah ba, har shirka ma akwai ta a cikin mu. Akwai zaka tadda su suna bautar Allah ko suna bautar wani Allah a cikin mu da sunan musulunci. Kuma daga shi ma an samu a cikin wancan al'ummomi din suna amsa cewa su mabiya Annabi Musa, mabiya Annabi Isa ne su, amma kuma suna bautar Allah kuma suna bautar wani Allah da sunan cewa mabiya waɗannan manzannin ne su. An bayyana wannan ko? To shi ba akwai su a cikin mu nan. Mun bayani a jiya ko? Wa inna bi takabbur anha kama alil mawahida, ko kuma girman kai daga barin bauta din. Wani mulhidai suna da girman kai wajen bauta Allah, su suna ganin ba matsayinsu ba ne wai a ce suna da wani wanda za su kankantar da kai zuwa gare shi, suna amsan umarni a wajen shi, ba za su yi ba. Mulhidai ke waɗannan ba su yadda da wani addini ba, a takabbur. Da kuma akwai wanda suke ƙin bautar Allah da girman kai, a kuma musulmai ne su. Yayin da manzan Allah ya ce a yi kaza, shi yana gani girman kai ba zai sa shi yi ba, yana da ƙarfi wannan ba zai ba. Kuma musulmi ne shi ba, an karanta mai, an nanata mai, an mai bayani, ba zai ba shi. Wannan abin da Allah ɗin ya ce a yi, wannan abin da manzan Allah ya ce a yi, ba zai ba. In ka ce girman kai, ba wai sai ka faɗa da bakinka ba, aikinka. Dan manzo Allah ya ce alkibru batarul haqq wa ghamdun nas. Gaskiya ta zama ga ta kurkuru ka tukuɗe ta, to nan ka ɗauki ɗabi'an mulhidai, ka ɗauki ɗabi'ansu da sunan musulunci. To duk bautan da kai in dai da wannan girman kai ne, ko da abu ɗaya ne, Allah ta'ala ba zai amsa ba. Allah ba zai amsa ba. So kana bauta ne da san ranka, in wanda ya maka daɗi ka ɗauka, wannan ko da bai maka daɗi ba, girman kanka sai ba za ka ɗauka ba, ba za ka ɗauka ba. Kuma ga su ta bayyana. Duk wannan shi ma ba a ɗaukar shi bauta, bai shiga cikin la ta'budu illa Allah, bai shiga cikin nan ba shi ma. An bayyana wannan ko? To nan mun bayanin cewa ita ibada, ku dinga mun duk abu sarƙa ake tafiya ake. Allah ta'ala ya ce mana shi ya halicce mu ne don mu bauta mishi. Amma yanzu wannan ko? Kamar babanka ya ɗauke ka da gida ya kaka makaranta. Misa ka makaranta? Koyon karatu. Wannan shi ne dalilin da yasa kawai ya kawo ka makarantar nan, koyon karatu. Shi ma Allah ce ya kawo mu nan duniya ne don bauta mishi, don bauta. Sai kuma Allah ta'ala ce wannan bautar da ya halicce mu saboda ita, shi ya fi cancanta bauta mishi. Dalilin da yasa shi ya halicce mu, ya halicce wanda suka shuɗe gabanin mu, shi ya shimfiɗa mana ƙasa, shi ya gina mana sama, shi ya saukar da ruwa daga sama ɗin, Sannan fitar mana da tsirrai daga cikin ƙasa ɗin. Da ka shi ya fi cancanta mu bauta mashi. Sai ya ja kunnen kar mu sanya mai wani abokin tarayya wajen bautar shi alhali muna sani. To duk mutumin da ya amince Allah ne ya halicce shi, ya halitta suka shuɗe gabaninsa, ya shimfiɗa mana ƙasa, ya gina mana sama, ya fito mana da ruwan sama, ya fito mana da tsirrai daga cikin ƙasa ɗin duka akai, duk ka da wannan, kuma ka yarda Allah ya halicce dan ka bauta mishi ne, sai ka je ka bauta wani sa ba shi ba, ko ka haɗa shi da wani kake bauta musu, wannan da saninka. Wala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamuna. Don kuna duk wanda ya sani. To bacin nan kuma sai Allah ce wannan bautar da za ku mun, ni na cancanta ce da ku amince da haka ne, to kakku zan gaya muku wanda za ku bauta mu, zan aiko manzanni daga cikin ku za su muku bayani. Kuma Allah aiko wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudu Allah wa ijtanibu al wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budu. Allah ya aiko din. To bayan da Allah ta'ala aiko manzannin sun yi aikin su, sun mana bayani me ake kira ibada. Shi ne wani suke cewa fal ibadatu hiya ismun jami', suna ne wanda ya tattara da kullu ma yuhibbu Allah, duk abin da Allah yake so, wa yardahu, kuma Allah ya yarda da shi, min al aqwali, na zantuka, wal a'mali, da ayyuka, al batina, na koye, wa zahira, na bayyana. Wannan shi kira ibada. An bin wannan ko? Ita ibada suna ne da ta tattaro duk abin da Allah yake so kuma Allah ya yarda da shi, na zantuka da muke da ayyuka da muke da gabanmu na koye ko wanda suke a bayyane, duka sun shiga cikin wannan, shi kira ibada. Ku jiba wannan ƙaidi din, abin da Allah yake so kuma Allah ya yarda da shi. Duk abin da Allah yake so na maganar mu, duk abin da Allah yake so na aiki da gabanmu kuma ya yarda da shi, ana kiran shi ibada. Abin da Allah yake so kuma Allah ya yarda da shi, dama yake kira ai da bakunan mu da gaban mu da su muke aiki. To duk abin da Allah ya ce yana so mu furta, to Allah na san abu kuma Allah ya yarda da shi. Duk abin da Allah ta'ala yake so kuma ya yarda mu aikata, ana kiran shi ibada. Wannan ya haɗa min a'mal jawari, ayyukan gabbai, wal qulub, da ayyuka na zuciya, wal lisan, da ayyuka na harshe. Haka ita babu nan fa hiya shamil li kulli ma yuhibbu Allah, ta gama duk abin da Allah yake so, wa yardahu, kuma Allah ta'ala ya yarda da shi. An ban wannan ko? To amma ma la yuhibbu Allah wa la yardahu, duk abin da Allah ta'ala bai so kuma Allah bai yarda da shi ba, laysa ibadatu lillah, aw wata Allah ba ne shi. An ban wannan ko? Ba bauta Allah ba ne. Duk abin da Allah ta'ala bai san shi, bai yarda da shi ba, ba a kiran shi bauta ko da kai ka zo kai zikiri ba wanda manzo Allah ya karantar ba, Allah bai san shi, bai yarda da wannan abu, kuma Allah bai amsa ba, ibada kai ba, bauta Allah kai ba. Ka zo kai sallah ba wanda Allah ya karantar ba, kai sallan dai amma ba sallan da Allah yake so ba, ka bauta Allah ba. Azumin ka ba wanda manzo Allah ya karantar ba, shi ma haji komai dai. Haka ma wajen aqida, itiqad da tauhidi, in ba ka yi shi wanda manzo Allah ya karantar ba, duk wannan abu ba bauta Allah ba. Sannan kuma kai ɗin nan ba za ka gano Allah na san abin nan ya yarda da shi ba sai ta hanyar yi manzanni, a ta hanyar manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam za ka san wannan duka. An ban wannan ko? Da haka duk abin da Allah ta'ala bai so shi ba, Allah ta'ala bai rida shi ba, ba bautar Allah ba ne shi. Wa in taqarraba bihi man taqarraba ila Allah, ko da wanda ya bauta da shi zuwa ga Allah ya bauta zuwa ga Allah din, ba a kiran shi ibada. An ban wannan ko? Ba a ɗauka na ibada duka ake, ko da kuwa ka yi ɗin, ka zo kana irin salati, kana irin zikiri, kana irin addu'o'i, duk wanda manzo Allah bai karantar da su ba, ba su a cikin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai sallah ba irin na manzo Allah ba, Allah irin nashi ba duka akai. To ko da kai wannan abu zuwa kai ka ce don Allah kai, Allah ba zai amsa ba. Duk ikhlasin ka kuwa Allah ba zai amsa ba. Dalilin kuwa ai an gaya maka ba za ka bauta wa Allah ba Sai ta hanyar manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, sannan Allah ta'ala zai amsa. An bin wannan ko? Wannan abin da kai bauta din, matuƙar ya bayyana Allah bai san shi kuma Allah bai rida shi ba, ba bauta Allah kai ba. Allah ba zai amsa maka ba, ba za ka zanto ka yi ta haƙiƙin wancan la ta'buduna illa Allah ba. Ba ka ta haƙiƙin wannan ba. To yanzu za mu gane cewa Allah na son wannan abin kuma ya da shi. Shi ne kaifa na'rif anna Allah yuhibbu hadha shay wa yardahu. Ya za mu san Allah na son wannan abin kuma Allah ya da shi? An ban wannan hanya ɗaya da za a gane, za mu gane wannan abu shi iza amara bihi wa shara'a ala alsunur rusul. Idan Allah ta'ala ya umarni da wannan abin kuma Allah ya shar'anta shi akan harsuna na manzanni, ba harshen ba. Wannan kaidi ku riƙe shi da kyau. Ala alsunur rusul, harshen manzanni, ba harshen wani malami ba, harshen manzo. Duk abin da Allah ya umarni da shi, Allah ya shar'anta shi akan harshen manzo, to wannan abin Allah yana so, Allah ya yarda da shi, a je aikata. In kai ka bauta wa Allah. Haka ma duk abin da Allah ta'ala ya yi hani a kan shi akan harshen manzo, in ka nisance shi, nan ma ka bauta wa Allah. Ta hanyar ga abin kawai duka. Bisa malam Allah yake maganin cewa kamal jami lima yuhibbu Allah wa yardahu, menene ya tattaro abin da Allah da manzon Allah, abin da Allah yake so ya yarda da shi? Yace to wannan abin shine bin awamirihi wajtinabul nawahi, shine aiwatar da duk umarnin da Allah ya ba da da nisan da duk abin da Allah ya hana. To wannan tun za ka gane. To ya kuma gane wannan abu? Sai malamai suka mana aiki, suka bibi cikin Alkur'ani mai girma, suka bibi cikin hadisan manzon Allah ingantattu sallallahu alaihi wasallam, suka fitar da su, musamman a babi na aqida. Za su gaya maka wannan abin Allah na so, Allah ya da shi. Aka kawo maganar irin su al-khawf, irin su al-isti'ana, istighasa, isti'aza, at-tawakkul, al-inaba, az-zabhu, an-nazar. Ko
Ko kasa ba an karanta da yara cikin rauda ko duk wannan abubuwa da ake dan annaba maka aka fitar maka da su duk gasu, kowanne kuma da ayi Alƙur'ani mai girma da hadisan manzon Allah ake. Wannan Allah ta'ala ce karɓa kowa, kar a nemi isti'ana sai gare shi, istighasa, isti'aza, duk da kowannen su ya karkasu kashi kashi. Akwai wanda Allah ta'ala ya amince mana ruwa junanmu, akwai wanda Allah ya ce karɓa kowa sai shi, irin su muhabba, irin su al-khawf, irin su al-khashya, irin su ar-rahaba, duk wannan ibada, irin su at-tawakkul, duk wannan ibada. Ba wai sun tsaya akan maganar sallah, azumi, zakka, hajji ba ne su. In wa'annan da muka ambata ɗin nan baka kiyaye su ba, suna da cikin amalul qulub. In baka kiyaye su ba, wallahi duk sallanka, duk azuminka, duk hajjinka, Allah ta'ala ba zai amsa. Allah ba zai amsa ba. Allah ba zai amsa ba. Dole su ka kula su. Duk wannan kuma ibada ne su. Za ka da mafi yawancin ɗan bid'an nan, sufaye da abin da ya kama da wannan, a wa'annan babuka na ne al-isti'ana, istighasa, al-shafa'a, an-nazar, az-zabh, ana suka kai da yawa sun bace hanya, sun bace. Mutum zai yi tuntubi sai ya kira ba Allah ba. Mutum yana neman arziki sai ya kira ba Allah ba. Yana neman haihuwa sai ya wani ya ba shi haihuwa ba Allah, da ire-iren wani abubuwa da kake. Amma ga shi yana sallah, da shi ake sallah, da shi ake azumi. Duk shekara ko sai ya je umara, goman ƙarshe a cikin take mishi a Ramadana, ya yi zakka duka, amma duk wa'annan abubuwa ɗin babu su. Kuma mafi yawancin mushrikai a wa'annan babuka ɗin sukan to mushrikai ne su. A wani babin an yi istighasa, an yi isti'ana da abin da ya kama da wani. An fahimci wannan? Zaka duk abin da Allah ta'ala ya umarni da shi ko ya shar'anta shi, to Allah na son wannan abin, Allah ya da shi, yin shi ibada.
Wa amma idza lam ya'mur bi, ma idan Allah ta'ala bai umarni da wani abun ba, walam yashra'u, Allah ta'ala bai shar'anta shi ba, to fa innahu la yuhibbu wa la yarda. Allah bai sa abun kuma Allah bai yarda da shi. Ko da malamin ka ya ce ibada ne, ya kawo maka nassin Qur'ani ko hadisin manzo Allah, ina ne Allah ya ce mu yi, ina ne manzo Allah ya ce mu yi? In babu, kuka ɗauka. Yadda za ka gane abu cikin sauƙi, akwai wasu abubuwa da malamai sai kasu alhasiyatu sitta ko alhasiyatu khamsa ko sitta. Yadda za ka gane, ko da baka da karatu min gilafi ila gilafi, za ka samu wayewa kana sauraron malami ala basirati, za ka gane. Idan ya ce maka wannan abin ibada ne, abu na farko ka tambaye shi, man huwa al-amir, wa ya umarce mu? Ai duk abin in an ce wannan abin ibada ne, to tabbas kenan Allah na san abin kuma ya da shi. Ta yaya ne Allah yake sa abin ya ake ganewa? Ta hanyar ibada mene? Umarni. An fahimci wannan? Umarni ko shar'antawa. In ka ɗauki tafsirin Sa'idi rahmatullahi alaihi, farko ya kama kada mai kyau wuraren da zaka gane abubuwa da Allah ta'ala ya yi umarni akai ya shar'anta. Wasu lafuza da ake amfani da su a Qur'ani suke ɗaukar wannan abin duka za ka gani. Sai ka tambaya wa ya umarta, ko kuma yana wa'azi, duk abin da zai ce a yi, zai ce Allah ya faɗa kuma manzo Allah ya faɗa. To wannan zai gaya maka wannan ibada kuma ya gama wa ya umarce ki. Amir na farko kenan ko? Shine al'amir, wa ya umarni, Allah kuma manzo Allah. In ya ce maka wannan ibadar, eh, Allah ne ya umarta, ga aya, ka tabbata eh aya ce kuma hadisi ne ingantacce, eh, ka gamsu da wannan. Yace wannan kuma ibadar kar ka yi ta a kowane lokaci sai a lokaci kaza, shi ma ya kawo maka aya. Shine alwaqtu ko az-zaman. Ka san da aka da yan bid'a sukan sanya wani zamani dan aiwatar da wata ibada ko? To shi ma sai an kawo nasi. Wai kawo wannan abu? Wai kawo, wai ce wannan zamanin? Haka kamar azumin Ramadana, a wani wata ake yin shi? Ramadana kenan ko? Ana muka samu Qur'ani da hadisan manzon Allah. Sai mu kayan aikin hajji, a wata ake yin shi? Zulhijja. Zakka kuma suna ake so ɗaya a shekara, zamanin ta kenan misali kenan ko? Sallah kuma ta da zamanin yinta, kullun za a yi amma sau biyar a rana, kuma kowace da zamanin yinta. Wa ya kawo na Qur'ani, hadisi misali kenan. Duk wata ibada da za a kawo ta, aka ce an sa mata zamani, a kawo. In ya kawo maka zamanin da nasu ƙarfi hadisi manzo Allah, sai kuma ce a wannan zamanin an ce ka yi ta adadi kaza, shine al'adad. Shi ma ka tambaya ina nasi yake da adadi. Mun san sallar da muke raka'a, sallar da muke yi rako'in ta, an sarko'in aiko, an sarko'in duka adadin da ake. Azumin ma an san adadin shi, 30 ko 29, an san adadin shi misali kenan ko? Duk an sani. Zakka kuma an san adadin da dukiya za ta kai a ba da zakka a cikin ta, duk an sani. To shi ma idan ya kawo adadin da nasu Qur'ani ko hadisi manzo Allah, to sai kuma yake ce maka mi magana al'amir, mi magana az-zaman, mi magana al'adad kenan ko? Sai kaifiya, ga yadda za a yi kaifiya ko sifa, ga yadda za a yi ta, ya kawo maka nasu shi. Duk wata ibada in ya ce ga yanda za a yi ta nan, ina nasu Qur'ani ko hadisi da suka ce za a yi ta. In zikiri ne ya ce ga yadda za a yi, ina nasin da ya ce a yi haka. An bayyana wannan ko? Sai shi tuni ga yadda aka ce a yi nan. Eh, mun da musu da wannan. Sai kuma almakan ya ce ibadan nan kuma ga wurin da za a yi ta, ka ba ita ko ina sai wuri kaza. Shi ne almakan kenan. Shi ma sai ya kawo dalili. Mu mun san aika ji ba an shi a ko ina za a yi na a garin Makka. Duk inda ka je ka samu ɗaki kana kewaya shi, an yi shi kamar Ka'aba, ba an ji kai ba. Ka je kawo kan wani dutse ka ce ka kawo Arfa, duk ba shi kai ba. Sai ka je Makka. Nan makan a nan ne ake aikin haji. Ko Madina ka tsaya ba aikin haji kai ba. Sai ka je can wajen da ka. Dan duk wani aikin hajji ma babu shi a garin Madina, duk Makka ake. A Makka ake duka ake. In ce a nan wajen za a yi, to sai ya kawo maka dalili. To sai na ƙarshe shine na shida kenan ko? Suka ce aljaza ko al'ajar ko asawa. Yace wannan ibadan nan in kai ta za ka samu lada miliyan kaza. Yace ka maka nasi.
Maukari yake a gaskiya ba shi ya kawo nasi da Qur'ani ko hadisi manzo Allah. Mun ga ka kauto kanka, shi ke cikin sauƙi za a gane kai yadda za a bauta Allah, yadda muka bayani nan Allah ta'ala sai da mana bayani ga yadda za mu bauta mishi. Wallahi an yi, sai dai wanda bai so shi ya kauce hanya, amma an riga an bayani. Shi sa Allah ta'ala ce wala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Ganganci ne da sarrai mutum sai kauce daga abin da manzon Allah ya karanta da shi, kamar yadda Banu Isra'ila suka yi. Mun karanta a shekaru suka gabata ko yadda suka sha yiwa Annabi Musa alaihi salatu wasalam, ga yadda za a yi su canja abu za su yi, sai su canja. Ku duba wanda aka ce musu kasi farauta kifi ranar Asabar, sai su dana tarko ranar Juma'a da yamma, Asabar ya kama musu, Lahadi su zo su kwanta kayan su, ce ai ba mu sa tarko ran Asabar ba, kuma ba mu kama ran Asabar ba. A duk sun canja misali kenan ko sai ce su ba su yi laifi ba, su ba laifin da suka yi. Duk mun karanta abu, duk sun yi wannan. Kuma irin wannan ɗabi'a ne akwai ta a cikin mu musulmi da yawa ma a cikin mu irin wannan ɗabi'a ne. An bayyana wannan kuka duk irin wannan ibadoji da mutum zai kawo za a kirkiro su wanda manzon Allah bai karantar da su ba sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ko kai baka bauta Allah ba, kai aiki da wannan la ta'buduna illa Allah. An bayyana wannan ko muka yi magana ta al-ibadatu ismun jami' li kulli ma yuhibbu Allah wa yardahu min al-aqwali wal a'mal az-zahira wal batina. An bayyana wannan ko muka ce min al-a'mal al-jawari, ayyukan gabbai kaman sallah, kaman azumi, kaman hajji, kaman jihadi, duk wannan amalan jawari ne ko. Muka ce wal qulub, da ayyukan zukata irin su muhabbatullah wa muhabbatur rasul, shine al-hubb kenan, da an al-khashya, da an at-tauba, da irin as-sabr, ar-rida bi qada'illah, da at-tawakkul. Duk wannan amal qulub ne duka. Da kuma amalin lisan shine zikrullah, ambata Allah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, tilawatul qur'an, karatun alqur'ani, irin su tasbihi, irin su tahlil, subhanallah, alhamdulillah, irin su tahlil, la ilaha illallah, takabbara, Allah, duk wannan suna cikin su, duk suna cikin ibada. To duk wannan ibada ne su ka yi su yanda manzon Allah ya karanta, kuma ka yi amfani da su da lafazan da manzon Allah ya karanta. Dan a wajen zikiri akwai lafazan da suke ba a yadda ka canja su ba, a yadda ka canja su. Yanda manzon Allah ya furta su, ya lafaza su, haka zaka bar su, haka zaka bar su. An bayyana wannan ko? To shi ma wannan, to wannan shine alƙawarin farko da Allah ta'ala ya ɗauka akan Banu Isra'ila. Wannan alƙawarin da Allah ya ɗauka akan Banu Isra'ila ba su kaɗai ba ne. Tun daga farkon manzo Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam har zuwa ƙarshen manzanni Annabi Muhammad, wannan alƙawarin na kan duk wata al'umma abautawa Allah shi kaɗai. Mu ma kan muna ci. An bayyana wannan? To sai alƙawari na biyu da Allah ta'ala ya ɗauka akan Banu Isra'ila ɗin, sai Allah ya ce wa bil walidaini ihsana. Yace iyaye, ya ku Banu Isra'ila, ku kyautata musu. Dan a duniyan nan in ka cire Allah subhanahu wataala, ba wanda ke da girma haƙƙi a kanka irin iyaye. Ba wanda ke da girma haƙƙi a kanka.
Sun suke da haƙƙi akan ka sama da kowane irin mutum. Yasa Allah ta sai ya gwama su: la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana. Ai mana ahsinu bil walidayni, ya ku Banu Isra'ila, ku kyautata wa an iyayenku guda biyu ihsanan, kyautatawa.
Wannan ko kyautata.
Nan sai al'allamatu Usaimin rahmatullahi yake cewa wa huwa shamilun lil insani bil qawli wal fi'l wal amal wal jahl. Wannan ya gani kyautata wa iyaye din bil qawli, ta wajen magana. In za ka yi magana tsakanin kai da iyayenka, ka kyautata harshenka da lafazinka.
Ka tattauna me za ka furta musu. Wal fi'li, haka da ma kyautata musu ta wajen aiki. Wal mali, haka nan ma kyautata musu wajen dukiya. Wal jahi, kyautata musu ta wajen girmama su da mutunta su. Kai ya ce wa jami'u turuqil ihsan, kai da dukkan hanyoyi da kyautatawa. Sai yake cewa li anna Allah, domin Allah subhanahu wa ta'ala atlaqa, ya wawaita al-ihsan din. Wa bil walidati ihsanan, haka ya kawo lakin shi. Sai ma da cewa kullu ma yusamma ihsanan fa huwa dakhil, duk abin da ke kyautatawa ne ya shiga cikin wannan aya, wa bil walidayni ihsana. Ko an kyautata musu. To ku duba nan wajen gani da ya ce huwa shamil lil ihsani bil qawl, wajen magana, kyautata musu wajen magana, ka zaɓi kalmomin da za ka gaya musu, ko da sun maka magana mai zafi ta tada hankali ka fusata, zaɓi abin da za ka gaya musu, kalma mai daɗi in za ka gaya musu haka. Dibi Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam da mahaifin shi, da yake kiran shi wajen bautar Allah shi kadai, ya daina bauta wannan abubuwa da ya riƙe su. Sai ya bayyana shi: aragibun anta an alihati ya Ibrahim, la in lam tantahi la arjumannak wahjurni maliya. Kana kyamar abin da ke bauta wani ya kai Ibrahim? Wallahi in baka daina ba zan jefe ka bawon gidana. Ai wannan abu magana ce ta da hankali ko? Sai shi ya nutsu, ce salamun alaiki, Allah ya ci zuciyarka baba, aminci Allah ta gare ka, sa'astaghfiru laka rabbi, zan roƙa gafaran Ubangiji. Aka biya mishi, yi haƙuri baba, Allah ya ci zuciyarka, Allah ya kaza. Shi mana insan ne wajen mene? Wajen alƙawari ko wajen magana. To duk wannan Allah ta'ala ya umarci bani Isra'ila su wa iyayensu irin wannan ladabi. Haka ma ce wajen fi'il, wajen aiki, in sun sa da ake zo kan wanki, to yi kyautata aiki wanki ɗin, yi shara, sai ci shara ɗin, kada ka wanki sama sama, kada ka shara sama sama, kai sharan dukkan yadda ya kamata. Da duk wani nau'in aiki da suka saka ka yi shi, to ka kyautata wannan aiki ɗin, ihsan ɗin kenan. Sai ce wal mal, wajen dukiya shi ma ka kyautata musu wajen musu alkhairi da dukiyarka daidai gwargwado wajen ikon, wajen samun ka misali kenan. Haka ma wajen walja, wajen daraja. An suka ce wajen waljahu ɗin nan, ka mutunta su duk matsayin da Allah baka, iyayenka iyayenka ne, ko kai ne shugaban kasa yau in ka zo ka ajiye riga da wannan ka je wajen iyayenka, iyaye ne su, gwamna ne kai ma ko me kai wajen iyayenka kai ɗa ne. Za mu karanta a nan gaba wasu samfuri na biyayyar iyaye ga magabatanmu. Yanzu Abu Hanifa rahmatullahi alaihi, babban malami irin wani, yana fa karantarwa, mun shi tashi ce taso ka je ka ba kaji abinci, sai ce a ku da ka kaji, bari in je in dawo. Sai tashi ba su abincin mai dawo ce da karatun shi. In ta tashi ma tambaya ba tambaye shi ba fatawa addini, sai ce ya kama hannun ta ya kai wajen ɗalibin shi, sai su tafi tare. Shi na tambaya wajen kai, mama wannan babban mutum duk duniya sun san shi. Ce ba ta amsa, ke take so ba ta amsa ba ni ba, ai ka sani. A ba da amsar sannan kuma kamo a dawo gida. An bin wannan ko? To shi ma zan daɗin duk darajar da kake da shi, iyayenka sun fi ka daraja, ka sako a kansu. Ka ji wani Ibrahim, annabi manzo Allah ne ba, yana daga cikin ulul azmi ba, amma ban shi ya ce mishi arajibun anta na ahli ya Ibrahim, la in lam tantahi la abdu man khatim maliya. Duk da hakan nan sai bai nuna matsayin shi na annabtaka ba, ya ce salamun alaiki, Allah ya ci zuciyarka baba, Ka yi haƙuri. Allah shi bi girma akan ka wajen haƙi, sai kuma iyaye. Duk za mu yi insha Allah. To anan al-Imam Sa'idi a cikin tafsirinsa yake cewa, rahmatullahi alaihi, yace wa fihi, a wannan gaba da a cikin akwai annahi, hani anil isa'ati ila alwalidaini. An hana mu nuna na iyayen da gangan muna sani kada mu kada ce wa bil walidaini ihsana, a kyauta musu. Tunda ba wala kenan an yi ishara, an yi nuni cewa dai kar a nuna duk da zai kyauta mishi, an kaka nuna mishi, kar ka nuna wa wannan mutum. An bayyana wannan ko? Wa adamul ihsan, da rashin kuma kyautata musu. An bayyana wannan ko? Rashin kyautatawa shi ma an ce kakkai, an ce ki da an ce kyauta, to an umarce ka kyautata musu. Wal isa'a kuma kakka nuna musu. Ka ce la'annal wajiba, domin abin da ke wajibi shine al-ihsan, kyautata wa iyaye. Nan ba ana magana da bin umarninsu ba. Ba umarni ba, ba da'a ba, su ce ka yi abu, abin gago ai wannan wajibin da ka yi sai dai na kawo shari'a tukuna. Nan kyautatawa zai shiga cikin umarni din, kamar ga kawo misali, zo kai shara, ai dole ka zo ka shara ko? To a sharar ka kyautata shara. Zo ka mun wanki, dole ka wankin, a wankin ka kyautata wankin, misali kenan ake duk yana cikin wannan. Yace wajibi shi ne kyautata musu. Sai yake cewa wal amru bi shay, inji sai kenan rahmatullahi alaihi, umarni da wani abu nahyun an biddihi, hanin da ya kishe shi. Haka ne ko? To da an umarce ka ka kyautata musu, to abin da aka umarce ka kyautata musu to kamar an hane ka ne kakka nuna musu, kakka nuna musu. Aikenka aka yi canji ya rage musu da canjin su. Yana da sun kyautata babin almal, dukiya, kar ka ɓoye. Sun baka kuɗi ka je ka san musu abu mai kyau, daidai kuɗi mai kyau ɗin, kar ka je ka rage ka san musu mara kyau ɗin, ka sa a cikin aljihunka. Shi ma nan duk ba daidai ne, kuskure. An fahimci wannan? Duk yana cikin wannan shi ma. To qala Qurtubi rahimahullahu ta'ala, shi kuma yake cewa wa qarana Allah fi hadhihi al-aya, shi ma magana mai kyau. Allah ta'ala ya gwama a cikin wannan aya din haqqal walidaini, haƙƙin iyaye guda biyu, bitawhid, tauhidi, la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana. Me yasa Allah ya gwama haka din? Li'anna an-nash'ata al-ula, domin taso mutum na farko, min indillah, da wajen Allah ne. Dan Allah ne ya suranta halittanka a cikin mahaifin cikin mahaifiyarka, ka kai wata 9 a ciki sannan aka haife ka. Haihuwar da aka yi na biyun nan, kana zuwa duniya kenan, nan ne kuma za ka shiga cikin annashu tsani, tasowa na biyu. Tasowar ka na farko waye? Allah. Babin tauhidi. Su iyaye sun suka halicce ka, su sun bi asbab na neman yara, sai kuma Allah din ya ba da yara, ya ba da yaro. Domin tasowanka na farko daga wajen Allah don shi ya halicce ka. Tasowanka na biyu kuma yana farawa daga zarar an haife ka. Wa huwa tarbiyatu, ana haihuwanka za a fara maka tarbiyya. Wa zai tarbiyya din? Min jihatil walidain, ta ɓangaren iyayenka. Haka shi kenan suna da wasu haƙƙi masu girma da su ya cancanta a gwawa shi daga na Allah sai shi. Amma wannan wani haza Imam Qurtubi yake cewa dan haka nan Allah ta'ala wani haza haka nan ne qarana Allah ash-shukra, Allah ta'ala ya gwama gode mishi, ash-shukru ma kenan. Allah ta'ala ya gwama godiya da ainihin iyaye guda biyu da shukuri da gode mishi. Yana cewa anishkuru li wa liwalidayhi, ka gode min da iyayenka. Ashkuru anan Suka ce kunu bil qalbi wal lisan wal jawari. Abin da yake magana kenan ake. An ban nan shukur a nan da yake magana ake, ba Allah ba na gode maka ba shi ake magana. Gaban zuciya ta yarda iyaye sun maka abin da ya kamata su maka, ka gamsu da wannan, da kuma gaban ka su nuna haka, ka bi umarninsu, ka nisanci hannunsu da duk abin da ke ba a shari'a ba. Kuma da shi ma Allah, duk ni'imar da Allah ta'ala ya maka, ka yi amfani da ni'imar zuwa ga abin da Allah yake so. Shakira a shukur a nan. An fahimci wannan ko? Annan lokaci ya riga yayi, bari mu dakata a nan kila ko mu ɗauko daga kan gaba ɗin gobe insha Allah, ko mu ɗora kan Allah sai sun tsaya nan insha Allah har zuwa gobe Allah ya kai mu ko insha Allah. Insha Allah. A yi haƙuri ka ci tambayoyi zan fara karanta su gobe ko insha Allah. A yi haƙuri insha Allah. To subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.